Amma yau hatta masu karantarwa ba lahira ce a gabansu ba. Me a gabansu? Duniya. Saboda haka nan ina maimaitawa, muna inkari ma gwamnonin arewa da sarakunan arewa da masu faɗa a jina arewa musulmi akan kashe tsarin shari'ar musulunci, tsarin da Allah ya yarda da shi, tsarin da yake kawo zaman lafiya, tsarin da yake tabbatar da adalci a ban ƙasa, tsarin da tattalin arzikin ƙasa yakan yaɗu saboda shi. Yanzu idan muka dubi Saudi Arabia, tare da cewa shari'ar da suke yi din ba wai full 100% ba ne, amma dai 75% suna ƙoƙartawa. Kaga Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su yalwa na tattalin arziki. Ba da ya ce kana Saudi Arabia a ce baka ci abinci sau uku ba a rana, a ce baka ci kaza ko sau ɗaya a rana ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma akwai waɗanda a nan kaga sun ci kaza daga wata sai wata, wani ma daga sallah ya sallah.
A wani ma sallah ma baya samuwa.
Wani ya cije ka da haƙorinsa ya sama dafi kamar maciji ya cije ka, saboda ya daɗe bai ci nama ba. To wannan duk illar rashin bin tsarin Allah ne, illar rashin bin shari'a ne. Ita shari'a takan kawo zaman lafiya tsakanin al'umma a ƙasa, ma zaman lafiya da tattalin arziki da arziki duk yana hannun waye? Allah. Shine ar-razzaqu, shine al-basitu, shine al-mu'ti, shine kuma al-wasi, al-mu'ti, ar-raziqu. An gane wannan? Mai azurtawa, mai yalwatawa, mai shimfiɗa arziki wadda babu adadi. Haka idan an bi tsarinsa da ya tsara, aka bi shari'arsa, to shi kenan arziki zai samu. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ce ku tuba, ku yi istighfari, koma wajen Allah, shi Allah mai gafara ne. Idan kun yi haka, yursilis samaa alaikum midrara, zai sako ruwa daga sama mai yawa, a samu gonaki, a samu 'ya'yan itace, a samu abinci, tattalin arziki ya yaukaka, ya gyaru. Kuma wa yumdidukum bi amwalin, zai ƙara muku dukiya, kowa ya samu yalwa, kowa ya samu abun biyan buƙata. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, a ba ku 'ya'ya ba yawan mace-mace. To ai a shaida mun gane bin shari'ar musulunci da bin tsarin Allah da komawa gare shi, to da ba za mu yi wani tsari ba sai nasa, ba za mu yi wani tsari ba sai nasa. Amma yanzu mun ɗauko tsarin demokuraɗiyya wadda 'yan bokon mujahilai su suka je suka ɗauko a ƙasar Turawa, kuma har da musulminsu, ko ba da musulmi aka je aka ɗauko ba. Da ana tsarin Burtaniya, aka ɗauko na Ingila, shugaba mai cikakken iko a zamanin Shagari, shugaba mai cikakken iko. To mu mun san wanda yake da cikakken iko shine Allah. Allah shine mai cikakken iko.
Bayan Allah ba wani mai cikakken iko. Kujera ce ta aski, ka yi ka tashi ka bema wani. Amma kujeran Allah, kursiyu na Allah, baya zama bekan wani ya zo ya hau, bai isa ba. Ko akwai mai hawa?
Wane mutum, wane mutum.
Kaga shine mai cikakken iko, baya mutuwa. Ba antumul fuqara ila Allah. Allah ya kira ya ce ku mutane ku ne kuke buƙata wurin Allah. Amma wa huwal wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shi kan mawadaci ne.
Hamid.
Allah shi kan mawadaci ne. Wallahu huwal ganiyul hamid. Shi mawadaci ne kuma dole shine godadde abun godewa. Saboda hakan nan tsarin Allah, shari'ar musulunci shi ya kamata mu kwadaitar da kanmu, mu kwadaitar da 'ya'yanmu, mu kwadaitar da matanmu, mu kwadaitar da dukkan musulmi. Ga dan yi haƙuri, kwadaitar da dukkan musulmi su bi, ba wani tsari ba, ba tsarin da mutum dan uwanka gajiyayye. Kaɗan yi haƙuri, maganarka yana shiga nawa. Ba tsarin mutum gajiyayye, mabukaci, ajizi, mai jin yunwa, buƙata ya kashi, ya fitsari, ya fitar da majina, ya fitar da kaki, mai rashin lafiya, mai samu, mai rashi, ɗan uwanmu ya tsara tsari ko mu zo mu bi, amma mu bar wadda shike mawadaci ta ko'ina. Allah mawadaci ta ko'ina ya wadata, mu bi tsarinsa, mu bi tsarin wani. To in muka yi haka ba mu yi wa kanmu adalci ba. Hakan nan mutuwar shari'a da aka ɗauko ta a Najeriya, a mutuwar shari'a da aka fara yin ta a nan arewa, inda mu musulmi muka fi yawa kuma aka yi adalci. Ba ce wadda ba musulmi ba ya je kotun musulunci, ba ce wadda ba musulmi ba a hukunta shi da shari'ar musulunci. Mu ne muka ce muke so mu a yi mana mu. To idan kotun bature tana nan tana walwala, ana ci gaba da ita tun gabanin samun yanci har bayan samun yanci a Najeriya, to me yasa shari'ar musulunci tana tasowa aka kashe ta? Makirci? Makirci? To ya kai haka. 'Yan shekaru kaɗan an daina jinta, kamar ta yi natural death, kamar ta mutu mutuwa na ɗabi, ta kashe kanta ko ta mutu kawai ɗabi'ance. Ya haka ya haka. Wallahi mu musulmin Najeriya da muke rayuwa a wannan zamani, Allah zai tambaye mu. Dukkan mu kowa sai an tambaye shi irin role ɗin da ya playing, wani gudumawa ka bayar wajen.